Duniya kaf. To in an ka ɗauko ko mu yo nan ƙasa ƙasa ga shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cikin majalisa ta kacokan akwai guramu, akwai makahi. Har akwai mukaman da wasu suke riƙe da su, akwai waɗanda yana wa Annabi rubutu gurmu ne. Akwai wanda kuma yana kiran sallah shi ma makaho ne. So duka kaga ga duniyar mata yanzu, irin akwai wata ƙungiya wadda masu kula da lalurar lahiyar idanu na duniya, shugabanta makaho ne. Kana zuwa ka isko makahi masu aikin banki da aikin garma naku na jarida, har waɗanda na anshi, ban mancewa 2011 ne akwai wani Salisu Shehu ɗan Kano. Ya anshi kyautar gwarzon ɗan jarida na Najeriya baki ɗaya. So kaga su ma suna iyawa. Sai dai rashin munan yankunan mu hitowar da ba mu ɗan yi ana ganin mu sai aga kawai abin bai. To shi na yau Allah ya kai mu ga wasu mu, in Allah ya so ba ni ɗaya na ba, za ka ji wasu sun hito takarar kansiloli. Kamar ni yanzu yadda ni hito, ina cikin ɗaya daga cikin waɗanda ke son kujerar ƙaramar hukumar Sokoto ta Kudu. Shugabancin ƙaramar hukumar Sokoto ta Kudu. Wanda da application ɗina duk yadda kowa ka kaiwa na rubuta, na kai tuntuɓa ta mazaɓin ne na neman goyon baya takardun, na yi taro da wasu exco da dai sauransu, duka yadda kowa ka zo ya gabatar da kai ne. To ni ba kaga na zo na yi. To kaga wanga shirin kuma shi ya ƙara mana ƙwarin gwiwa da ita wagga tasha mai albarka ta Hisuwa ta Garkuwa na gatan mara gata. Da yanzu kaga ni ma zan yayata, waɗanda ba su san ma na hito ba za su ji na hito. Waɗanda kuma ka ganin kawo mutane mu ba su iya hitowa su je a ɗaya, yau ga mu mun hito. Kuma mun sani insha Allah in za a kasa abin ga ƙwarya adalci da shi, to insha Allah ba a himu ba. Don gwargwado dai abin da ake cewa karatu, muna da karatu. Ni yanzu na yi karatu da na har jami'a. Yanzu haka digiri na biyu nika batun tahiya. Baya ga 'yan karance-karance da ni na karance irin wanga aiki naku na jarida shekara 2, waɗanda wasu 'yan jaridunku sun sani ga lokacin ni ma a shugaban ɗalibai na masu karatun harkar jarida. Na yi karatun harkar doka shi ma gehen shari'a, shari'a and civil law. Yau da yawa ma wasu colleague ɗina da suka zarta suka tafi, wasu baristoci ne, wasu duk ma suna nan alƙalai ne, in sun ji muryata sun sani. To kaga duka kuma na zo na yi digiri fannin addini, shi ma gehen nan Ɗan Fodiyo na yi digiri kuma na kammala. So kaga baya duk da 'yan karance-karancen mutum na yi na don mi? Don ilimi shi a gimshiki na rayuwa. To kuma ita ma wagga siyasar gwargwado muna ɗan shiga ana yi da mu, to har yau Allah ya sa ga mu mun hito, wanda kuma al'ummar da ni hito neman jagorancin su sun san ni, na san su, sun sani sarai, har ma da muryata na yi ta unhani in nema ma wasu 'yan takara dama cikin irin waɗanga gidan rediyo naku, kuma su yi nasara. To kaga daɗa min babu aula ni balantana ni kacokan yanzu ta haɗo kaina. Amma su sun ka sani, su za su auna, sun san dattakon da annan, kuma sun san duk in akwai kyakkyawan ɗabi'u in babu. Don al'umma ita ka jojin. To abu guda na muka roƙo yanzu shine ga su waɗanda ke jagorancin gudanar da waɗanga abin tun daga INEC da jam'iyyu na siyasa. Ina son in wani da ga dama, Jibrin, in yi kira gare su. Duk sadda mutanenmu suka hito, to su yi ƙoƙari su bari mutanenmu su shiga a dama da su, don akwai solutions ɗin, ko in ce akwai wasu, me ake cewa da Hausa, gudunmuwa ko walwale matsala da mutanenmu in sun kai ta, to ko waɗanda ake gani ba su da matsala ba su iya walwale matsala.
Malam Mahadi, ina son in yi ma wata tambaya da yake can baya cikin bayanin ka na ji ka nuna cewa ka shigo ne ko kuma in ce irin ku waɗanda ka ganin ba su da wani gata.
Na'am.
Sai Allah, kowa kan Allah shi a gatan kowa.
Hakika.
Amma to abin da nika so in tambaye ka a nan shine, shin ko kana ganin akwai wani lauje ne cikin naɗi ga tahiyar ko kuma wani abu makamancin haka nan da yasa kila ka shigo cikin shirin Gatan Mara Gata ko
To alhamdulillahi Jibrin, na ji daɗin tambayar ga da kai. Ai ba ga fagen siyasa ba. Ga fagen al'amurra na rayuwa kaf. In kaddi ba mu ana ɗan akwai lauje cikin naɗi, ana ɗan danne haƙoƙinmu. Yanzu sai ka zo asibiti, ka isko an bi layi, in ka isko makaho ko gurmu ko mi, ga doka ana cewa muna da special consideration, wato kulawa ta musamman, wadda in makaho ya zo asibiti ko gurmu ko makamantansu dai, kamata ya su ba layi za su bi ba, direct za a je da su ne a kai su ga abin nan da suke buƙata a yi musu shi su tafiya su. Haka irin bankuna, haka makaranta, duka dai abubuwan da na shahi more rayuwa. To amma in ka zo ɗin dishi ba haka nan zaka iskuwa ba.
To sai in muka magana kuma sai a ce rashin a'a ba mu hitowa ana ganin mu. To kaga yanzu dai alhamdulillah gurgudu muna nan muna biɗa cika kwatan mu ta karatu. In kana biɗan yau mai masters mai lalura akwai shi. In kana biɗan mai digiri akwai shi. In kana biɗan NCE ko diploma da duk su secondary kama hita batu. To kaga duk muna nan muna cikewa. Muna participating, muna ƙoƙari, shi yasa muka yi fafutukwa ga siyasar da aka yi, kuma muka matsa har shi mai girma gwamna Right Aminu Waziri Tambuwal ya ji kiran mu kuma ya ansa koken mu kuma ya alƙawari kuma ya cika na ƙoƙarin naɗa mai bashi shawara na gehen masu lalura ba wanda bai da lalura ba. Don can duk an yi ta naɗa, amma waɗanda su ba su da lalura komi su ake naɗa. Alhali kuma ka san dishi mai ɗaki shi yasa inda ɗaki ne.
Wannan haka shi ke.
To alhamdulillah yanzu wanda a mai ba da shawara ga gwamna na masu lalura ta musamman mutum na mai lalura, shi ma a ciyaman na masu lakka, ƙungiyar masu lakka ta jihar Sokoto, masu ciwon lakka. So kaga alhamdulillah mu sai in ce nan gwagwarmayar mu ta yi tasiri. La'alla ya rage gare shi shi yanzu, don uwa dai in ba lalata uwata ba, duk an ka ce ga ɗiyanta to ƙoƙarin ta kai ta gyara su. To don haka yanzu aiki ƙalubale ne ga mutanenmu da kuma shi wanda aka ba SN. In ya waiwaya ya rungumi musakan ya tafi da su kuma ya yi abin da ya dace, ya ba da shawara mai kyau, an kyautata musu, shi ya yi za a ce abin yake kuma a ce gwamma da an kai. To kaga irin haka nan ne mu ma yanzu ɓangaren siyasa kuma mu hito kuma a zaɓe mu, kuma wannan muna da yanci. Har ma akwai wata dama na in ba a dai dangwale ta ba, kuma ita ta nan nake tunanin ka a sa laujin cikin naɗi dishi. Mata da aka ba su dama kyauta ake ba su fom. To haka su ma ga doka masu lalura ta musamman duk jam'iyya doka ce gare ta in mai lalura irin gurmu ko makaho ko ya hito takara, to kyauta ake ba shi fom. To muna son wannan dama kai ya kasance su ga kawai ba mu san da ita ba, mun san da ita.
Allah sarki.
Muna son.